Shawara ta da nika ba su shine su hidda kuɗi su sai makamai su kare kansu. Ita ai shawara ta gare su. Wallahi duk makamin da suka iya saye, wanda suka iya samuwa, wanda zai ba su su zanna su kare kansu, ba AK-47 ba, in akwai AK-49 sun kasa suna iya mallakata, su haɗa kuɗi su samo ta su sayi ta. Ni ba san inda aka sai da ita ba, wallahi ba san inda aka sai ta ba, amma billahi lazum wani su nake gaya maka, in sun san inda aka sai da ta, ni na ba su shawara, wallahi tallahi billahi su je su sayi su kare garuruwansu.
Wannan shawara taka bata ci karo da dokokin Najeriya ba misali?
To bari baka to na yadda ta ci karo da dokokin Najeriya. Su ko kashe mutane da aka yi ta yi, su ko dokokin Najeriya ta ce a kashe su. Ai Malam Zaharuddin, idan su bari ka ji ni Malam Zaharuddin, idan matsala biyu ta zo maka, wagga haramun ce, wagga haramun ce, kuma ba ka da option sai ka yi guda. Yanzu misali, me yasa an halatta a ci mushi? Ba don an kasa samun na halatta a ci ba. Ka je cikin daji, yunwa za ta kashe ka, ka gamu da mushe ya mutu, ai an baka dama ka ci, kama yi guzuri nai. Amma in ka je inda ka samu abinci na halal, ka aje mushen ka ci gaba cin halal ɗinka. Ka san da haka?
Wannan yana nuna ba ku da ƙwarin gwiwa a kan gwamnatin Tinubu da gwamnatin Dauda Lawal za su iya tsare mutane kenan, shi yasa kace su ɗauki makami
Wallahi suna iya kayyin su, wallahi suna iya kayyin su, amma wallahi ina gaya maka, dole su ma talaka su ɗauki mataki da kansu. Ina mai tabbata maka, ba yawa mutanen ba yawa sun kahi mu ba, na ɗai kenan. Na biyu, abin da suka yi mu shine miyagun makamai. So amma idan su talaka za su tashi tsaye su ma su samu irin waɗannan makaman, ba suna samun makaman kuma je su samu hukuma cewa yanzu mu ga abin da mun kai, ga abin da mun ka tanada don kare kanmu. Hukuma ta yi recording, ta rubuta cewa okay, gari kaza suna da makami iri kaza iri kaza, yana hannun wane, yana hannun wane, an san da shi, an san da shi, a recording don su kare kansu. Amma ba zai yi a ta mutane kasan kiyashi ba, kuma a bar mutane da halba ruga.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ɗan majalisar wakilan Najeriya da ke wakiltar ƙananan hukumar Bungudu da Maru a majalisar wakilan Najeriya daga jihar Zamfara. Honorable, barka da wannan lokaci.
Malam Zahraddeen, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barka juna.
Wa alaikum salam, barkanmu. To Honorable, ka ziyarci iyalan waɗanda suka rasu da waɗanda abin ya shafa a ranar da aka yi garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar Bungudu. Kamar menene babban abin da ka gani ko ka ji daga bakin al'ummar Bungudu a wannan ziyara?
So Malam Zahraddeen, wannan abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda ka gani, wannan abu ba mai daɗi ba ne, kuma abun na da sosa zuciya ƙwarai da gaske. Bayan mun samu wannan jarabawa ta ɗaukar shi shugaban ƙaramar hukuma tare da mutum uku, kuma wannan shi ya sanadiyar kuma aka kashe mutum huɗu a wannan hari da suka kawo a garin Bungudu jiya kenan. Alhamdulillahi, Allah ya ƙaddara na samu jana'iza kuma na kai ziyara a gidajen waɗanda wannan jarabawa ta samu. Suna mai tabbata maka, duk wanda ya je wurin nan wajibi ne ma sai ya zub da hawayensa, saboda yanayin da ya samu iyalinsa da 'yan uwansa da damuwar da al'ummar garin ma suke ciki baki ɗaya na ganin wannan jarabawa da Allah ya kawo mana. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama, su kuma waɗanda aka ɗauka Ubangiji Allah ya musu mafita, Allah ya taƙaita musu wannan jarabawa da suka shiga cikinta, Allah ka sa su dawo cikin iyalansu da lafiyarsu da hankalinsu ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba.
Kawo yanzu an samu bayani akan yunƙurin shi ceto shugaban ƙaramar hukumar na Bungudu?
Kamar dai da ka ga, ina ganin hukumar tsaro ma sun ba da labari, sun rubuta ga kafafen watsa labarai cewa suna nan suna iya kai su ganin Allah ya ƙaddari sun ceto wannan bawan Allah tare da sauran da suke tare. To na san tun da abin ya faru su ma ba su zanna ba, suna nan suna iya kai su su ga cewa Allah ya ƙaddari sun ceto shi da rayuwarsa kuma da lafiyarsa. Su kuma duk abin da ya kamata a yi muna nan muna biye da su, muna magana da su, kuma Allah ya so yarda haƙarsu za su cimma ruwa, ba daɗewa ba za a samu shi wannan shugaban ƙaramar hukuma da mutanensa in Allah ya so yarda. Abin da muke nema shine dai a tama mu addu'a, Ubangiji Allah ya ba da nasara kuma Allah ya ƙaddari a same sa cikin lafiyarsa da kuma A cikin sauƙi ba tare da an sha doguwar wahala ba.
To, shugaban ƙaramar hukuma a jihar Zamfara gashi yanzu yana hannun 'yan bindiga, Honorable, wannan baya nuna cewa matsalar tsaron nan ta Zamfara ta faɗa wani mummunan sabon mataki kenan?
So kamar da ka sani, Malam Zaharaddin, duk wanda a Zamfara ko arewacin Najeriya, wannan ba sabon abu ba ne gare sa. Sai da duk lokacin da abu ya faru yakan sosa zuciya kuma yakan zama sabo. Amma abu ne wanda an sha ganin sa, an sha ganin ma wanda ya fi sa nauyi. Amma ka san ita mutuwa ba ta da sabo, kan da jarabawa ba ta da sabo. Duk lokacin da abu ya faru zai koma ma mutane ɗanye, ya koma musu sabo. Kuma kamar yadda ka sani, sati 2 zuwa 3 da suka gabata ana ta faɗa da wannan 'yan bindiga a yankin Gumi, a yankin Bukkuyum, a yankin Anka. So ko da ma haka al'adarsu take, duk lokacin da ana faɗa da su, to lokacin su ma za su ida turnuƙewa su ci gaba da kai miyagun hare-hare a wasu yankuna waɗanda ba nan ake faɗan ba. So wannan al'ada ce mun santa, amma kuma wannan na san ba zai hana ita hukuma ta ci gaba da abin da ya dace ba ganin an samu sauƙi a wannan jarabawa da muka samu. In ka diba ko garin Mayanci.
Na fahimce ku kenan, kamar misali wannan ɗauke shugaban ƙaramar hukuma da harin da suka kawo Bungudu ya faru ne saboda barin wuta da jami'an tsaro suke kenan, koko dai yaya kuka fassara abin?
A'a, shi ka san shi kowane al'amari yana zuwa lokacin da Allah ya ƙaddara ya zo ya zo. Amma al'adiyan game da abin da muka saba gani, duk lokacin da ana faɗa da su, to su ma lokacin za su sake kai da nasu faɗa. Especially a yankunan da ake, ai akwai yankunan da ba a faɗa da su kuma suna zannen su lafiya. Kamar yadda na faɗa ma wani ɗan jarida jiya, ai akwai yankin Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, Bindin, yankina ne, kuma can ma musibar ta can ta faru asalinta. Amma sai da shekara guda suna zanne lafiya saboda su talakawan da su Fulanin an samu fahimtar juna, ba ma gwamnati ta shiga ciki ba, wasu wasu suka zaman kuma Allah ya ƙaddara Allah ya shiga ciki kuma suna zanne lafiya. Amma dai sauran wuraren da abin ya tsamari, kamar yanzu irin Mayanci, irin ɓangaren Anka, irin ɓangaren Bukkuyum, irin ɓangaren Gumi, da kuma wanga yanki namu ma na Bungudu, irin ɓangaren Maradun, irin ɓangaren Talatan Mafara, duk wurare ne. Kuma duk lokacin da damana ta zo, to yanayi ne da mu ma kowa ya san cewa muna samun hare-hare saboda suna amfani da dama ta ba za a ga su nesa ba. Amma in lokacin rani ne, damana ba ta zo ba, kilomita 10, 5, 3 kana hangen mutum. Amma duk lokacin da aka ce ma hatsi sun ɗan fara tasawa haka, to suna amfani da wannan dama su kai hare-hare, miyagun hare-hare a wuraren da suka gani ko da ma sun shirya za su kai hare-haren, amma dai ba za su samu dama irin haka nan ba idan ba lokacin damana ba. To gaskiya lokacin damana na cikin ko da ma wuraren da suke amfani da shi suna kai waɗannan miyagun hare-hare. So wannan ba sabon abu ba ne gare mu, amma dai kamar nace maka, da mutuwa da musiba ba ta da sabanta, duk lokacin ta zo ma to lokacin take koma ma sabuwa. Sai dai mu roƙi Allah shi mana mahita ya kawo mana sauƙin wannan jarabawa.
To tun da jam'iyyar APC ce ke mulki a matakin tarayya da ma jihar Zamfara a yanzu, kamar me kake ganin ya kamata a yi a cikin gaggawa domin kuɓutar da shi shugaban ƙaramar hukumar da ma daƙile irin waɗannan hare-hare a gaba?
So gaskiya ni, Malam Zaharuddin, ina da ra'ayi banban da sauran wasu ra'ayuka na wasu mutane. Matsala ta shine ba na son koyaushe wannan jarabawa ba maganar jam'iyya ba ce ko maganar siyasa. Saboda ai in ka diba ba wai lokacin jam'iyyar APC ne wannan musiba take ba. Musiba ce ta daɗe kusan shekara 10 sha wani abu ana cikinta. Saboda haka ba maganar jam'iyya ciki, amma dai ko yaushe sai an kawo gwamnatin da ke sama. Kamar yadda ka sani, ga doka ta ƙasa gwamnati adda alhakin kare rayuwa da dukiyoyin al'umma. Amma su ma mutane suna da rawar da suke iya takawa domin ba gwamnati goyon baya. Kamar yanzu abin da ya faru ma Bungudu, ai an ga sabbin abubuwa da rana, an ga sabbin mutane da rana, kuma amma matakin da ya kamata a ɗauka ba a ɗauka ba. Sai aka ɗauki abin kamar abin da aka saba gani ne, ko buki suka yi, ko wani abu ne, wasu ne kamar baƙi suka shigo hita za su yi. Duk abin da sai bayan abin ya faru aka gani cewa ai an ga wasu mutane waɗanda ba a yarda da su ba da maraice da rana suna abin da suka ga dama cikin garin. To da a ce lokacin jama'a sun falkar da hukuma, ita ma hukuma ta yi abin da ya kamata ta yi. To.
To ina ganin da wannan abin ba zai kasance haka ba, amma dai tunda haka Allah ya rubuta, sai kowa bai ɗauki matakin da ya kamata ya ɗauka ba, sai har abin ya zo faru. Amma dai abin da ka so a gane shine wajibi ne kowa ya shiga cikin wannan hidima ya ba da tashi gudunmawa. Kuma musibar da muke ciki, Malam Zaharaddin, in ka diba yadda an ka yi shi wannan operation na Bungudu, ai in ka diba an san abin da aka yi. Saboda mi? Saboda musibar mu shine informant, masu ba wa'annan barayi labaru na cewa wane ya sai da kaddara ce yana da kuɗi, wane ya dawo gida, wane ya zo wuri kaza, wane ya samu abu kaza. Ai shi shugaban ƙaramar hukuma, in ka diba, ai gaba ɗaya gidan nashi suka zagaye, shi ya ba da tabbacin cewa mutanenmu ne suka je suka ba da ingantaccen labari a kansa, domin ɗan abin da za a ba su na bai taka kara karya ba. Kuma ita ce babban musibar da duk wani jami'an tsaro yake fama da ita, su ne informant. So kuma muna da ganin cewa Ubangiji Allah ya tona musu asiri, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Amma ni ina da tawa shawara da nake son ba su al'ummar da nake wakilta, saboda ina da yaƙinin Allah zai tambaye ni shekarun da na baka na ara maka kai mulki lokaci kaza, mi ka yi? Na yi ƙudurruka gaban majalisa ba su da iyaka. Duk lokacin da abu ya tashi baka kwana, kana nan kana buga waya, ka kira DPO, ka kira director SS, commissioner of police, ka kira duk wanda ka sani, har gwamna ka kira.
Na san za mu zo ga kan kai ƙoƙarin da kake, amma ka ce kana da shawara da kake son ka baiwa waɗanda kake wakilta, mutanen Bungudu da Maru.
Shawara ta da nika ba su shine su hidda kuɗi su sai makamai su kare kansu. Ita ai shawara ta gare su. Wallahi duk makamin da suka iya saye, wanda suka iya samuwa, wanda zai ba su su zanna su kare kansu, ba AK-47 ba, in akwai AK-49 sun kasa suna iya mallakata, su haɗa kuɗi su samo ta su sayi ta. Ni ba san inda aka sai da ita ba, wallahi ba san inda aka sai ta ba, amma billahi lazum wani su nake gaya maka, in sun san inda aka sai da ta, ni na ba su shawara, wallahi tallahi billahi su je su sayi su kare garuruwansu. Ni ita ai shawara da naka iya ba su.
Na ce abin wannan shawara taka bata ci karo da dokokin Najeriya ba misali?
To bari baka to na yadda ta ci karo da dokokin Najeriya. Su ko kashe mutane da aka yi ta yi, su ko dokokin Najeriya ta ce a kashe su? Ai Malam Zaharuddin, idan su bari ka ji ni, Malam Zaharuddin, idan matsala biyu ta zo maka, wagga haramun ce, wagga haramun ce, kuma ba ka da option sai ka yi guda. Yanzu misali, me yasa an halatta a ci mushi? Ba don an kasa samun na halatta a ci ba? Ka je cikin daji, yunwa za ta kashe ka, ka gamu da mushe ya mutu, ai an baka dama ka ci, kama yi guzuri nai. Amma in ka je inda ka samu abinci na halal, ka aje mushen ka ci gaba cin halal ɗinka. Ka san da haka?
Wannan yana nuna ba ku da ƙwarin gwiwa a kan gwamnatin Tinubu da gwamnatin Dauda Lawal za su iya tsare mutane kenan, shi yasa ka ce su ɗauki makami
Wallahi suna iya kayyan su, wallahi suna iya kayyan su, amma wallahi ina gaya maka, dole su ma talaka su ɗauki mataki da kansu. Ina mai tabbata maka, ba yawa mutanen ba yawa sun ka mu ba, na ɗaya kenan. Na biyu, abin da suka yi mu shine miyagun makamai. So amma idan su talaka za su tashi tsaye su ma su samu irin waɗannan makaman, ba suna samun makaman kuma je su samu hukuma cewa yanzu mu ga abin da mun ka yi, ga abin da mun ka tanada don kare kanmu. Hukuma ta yi recording, ta rubuta cewa okay, gari kaza suna da makami iri kaza iri kaza, yana hannun wane, yana hannun wane, an san da shi, an san da shi, a recording don su kare kansu. Amma ba zai yi a ta mutane kasan kiyashi ba, kuma a bar mutane da halba ruga. Shikenan, da ka halba sai ka yi minti awa guda har a same ka inda kake a kashe ka, ban ba ka iya komi. Kuma shekara 20 da wani abu muna cikin ga musiba. Ni shawara naka ba su, ni ban san inda aka saya ba, amma wallahi ina baka shawara, ina ba su shawara, in suna mallaka makamai su mallaki makaman da ka iya kare kansu. Ni shawara na ba talakawa na, kuma tsakanin Allah na ba su ga shawara. Ni na san hukuma ba ta yadda a mallaki wannan makaman ba, amma kuma hukuma kuma bata yadda ka rungume hannuwa wani ƙato ya zo ya same ka ya kashe ka gaban za ba, kamar ya kashe mushi, kuma ka kasa taɓuka wani abu. Ni na ba shawara su sai makamai su kare kansu, ta shawara ta.
To a matsayinka na ɗan majalisar wakilan Najeriya da ke wakiltar Bungudu da sanatocin Zamfara duka gaba ɗaya, wani irin matsin lamba kuke yi wa gwamnati da hukumomin tsaro domin su kare rayukan mutanen nan naku na Bungudu da Maru?
Malam Zaharaddin, wannan matsala ba sabuwa ba ce. Mu haɗa maka mu gaskiya. Majalisa wanga zama da nake ciki shi zuwa na uku. Duk majalisa in ka te ka diba, Da ƙorafinmu, kashi 95 cikin ƙorafinmu shine ana kashe mana mutane, ana kashe mana mutane, ana kashe mana mutane. Na ɗaya kenan. Ba ni ba, duk wani ɗan majalisar jihar Zamfara da sanata, babu wanda bai tashi ya ƙorafin gaba. Har yanzu abin da ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Ita gwamnati ta sayo makamai, ta sayo motocin yaƙi, tana iya kayanta. Amma jarabawa da muke ciki a nan shine wani lokaci kafin ma a ce a kai ɗauki inda abin zai faruwa, motocin ba su shigowa, sai ma suna kanan ba sojan da zai zo ya hau mashin ya ce ya kai ɗauki. Saboda mi? Saboda mutanen kwantan ɓauna suke wa mutane. Duk wanda aka kwanta an kai mai kwantan ɓauna, ka hanka ce kwabo sun masu ɓannar da ba za su iya rama. Kuma su ma rayuka gare su, iyali gare su, kowa na son ran shiga hulɗar nan. Ba don dai shikenan don dai su kare kanmu ba, an ba su bindiga su kare kanmu, su ma ba za su kula da rayuwarsu ba. Ai suna da iyali, kuma ba wanda ka son ya mutu sai in ta cin mashi. Amma abin da ya kamata shine gwamnati ta riƙa, talakawa su riƙa. Idan kowa ya gane cewa lallai tabbas kowa na da ƙarfin da zai ba da tashi gudunmawa, ina mai tabbata maka wannan musiba za ta samu sauƙi in Allah ya so.
Mutane da dama na cewa shugabanni suna zuwa ne su yi jaje bayan an kai hari, wato ihu bayan hari. Kamar menene kai a matsayinka na ɗan majalisa kai a aikace domin hana irin waɗannan hare-hare a Bungudu da Maru, musamman ganin cewa a makon da ya gabata ma a can Maru an yi garkuwa da mutum 40 a ƙauyuka 11?
Ai ko jiya na je Maru, can ni sallar mangariba, can ni sallar isha'i a garin Maru, Mayanci kenan. Na je na same su, su ma suna iya kayyansu wajen ya za su kare kansu. Amma abin da nake faɗa maka anan shine mutanen sun yi mu makamai. Kuma wallahi tallahi nake gaya maka, Malam Zaharaddin, idan gari zai samu makami guda mai kyau, zai same shi ne saboda kare rayuwa ta da rayuwa al'umma ta. Wallahi mutane in sun zo da makami 10, ina mai tabbata maka Allah zai ba mai makami guda galaba bisa ga su makamansu guda 10. Amma shi wancan da makami 10, kai baka da ko guda, to ya ake sa ra'ayi? Saboda haka ni abin da ke faɗa maka shine, ni da nan ga magana ta, kowa ya sai makami ingantacce ya kare kai ne. In mata kai in kun ka sai, ku je ku sanar da hukuma cewa ga ya kun saye, ta masa rijista, ta masa lamba, to su je su yi.
Amma tambayar da nake ita ce, kamar kai menene kai ne a wannan yanki domin daƙile irin waɗannan abubuwan a ƙashin kanka a matsayinka na ɗan majalisa?
To kamar da ka sani dai, Malam Zahraddin, tun lokacin da Allah ya kai ni majalisa ina ya kai na da jami'an tsaro da gwamnati na ganin hanyar da za a huɗu a samu wannan sauƙi. Kuma alhamdulillah gwamnati tana jin shawarwarin mu gwargwadon hali, suna sayan makamai, suna ƙara ma sojoji ƙarfi, suna sayan bindigogi su ba su, suna sayan what do you call it, wannan motoci masu sulke su ba su. A Zamfara ma akwai wanda aka kawo ana ce masu Asat, mutanen Borno ne ko mutanen dai abin nan aka kawo duk cikin 'yan civil abin nan ne aka ce masu 'yan Civilian JTF ne aka haɗa. Kuma in ka ji maƙudan kuɗin da ake kashewa ana biyan su ko yaushe wajen ba da wannan gudunmawa ta kare rayukan mutane shi ake yi. Amma idan al'umma suka tashi su ma suka ba tasu gudunmawar, in Allah ya so da wannan abu za mu samu sauƙin shi.
To a ƙarshe, kamar wani irin tabbaci za ka baiwa al'ummar Bungudu cewa wannan ziyara da ka kai ta jaje da jana'iza ba za ta tsaya ga jaje kawai ba, za ta haifar da matakan da za su sanya gwamnatin Tinubu da gwamnatin Dauda Lawal kowanne ya yi abin da ya kamata?
So wallahi na gaya maka, ba wai wannan ziyara ɗaya ba, in ka diba mu fa wannan abu ya zama mana kullum ne. Babu rana ka tashi ka waye gari ka kwana ka tashi ka sake waye gari, Malam Zahraddin, muka ji wani wuri ya ɓulla ko wani abu ya faru wani wuri ba. Saboda haka mu abu ya zama cikin jikinmu, ya zama jininmu, 24 hours ba ka da wata hulɗa wadda ta wuce wani. Saboda in wancan gari baka ji ba, wancan gari sai ka ji. In baka samu labari ba, kana gama da wanga gari za a baka labarin ga abin da ya faru wannan gari. Saboda haka ba abin da ka ɗauke shi wai a'a in kai ka gama ba ko kuwa a'a shikenan ka yi yanzu kuma an jima ba shi. 24 hours hulɗar da muka kenan. Ya za a yi, ya za a yi, wa za ka kira, me za ka yi? Ka kira soja, ka kira 'yan sanda, ka kira D. Yanzu na ga maka ban yi minti 30 da gamawa da director ISIS na jihar Zamfara ba. Kuma dukkan magana ce. Duk wanda ka kira magana guda ce. Magana tsaro, magana tsaro. Na kira CP jiya, shi ma magana tsaron ce. Duk wanda za ka kira, na kira gwamna jiya, ya kira ni shi ma magana tsaro ce. Mun haɗu da magana deputy gwamna, magana tsaro ce. Sarakunan mun ka kira su, magana tsaro ce. Duk wanda za ka kira, 99% hulɗa ka da tsakaninka da su, to magana a za a yi ne game da maganar tsaro. So Allah ya so da abin da muke nema da shi ne a tama mu addu'a. Wanga nauyi da Allah ya ɗora muna kuma jama'a suka ba mu gudunmuwa, Allah ya kaddara abin ya tabbata, to su ma su tama mu addu'a.
Mu kuma wallahi muna tabbata musu za mu iya kai da abin da muke da shi da abin da muke iya yi na ganin mun taimake su an samu ƙarshen wannan musiba in Allah ya so da za mu yi. Amma su tashi tsaye su ma su yi abin da ya dace, kowa ya tashi ya kare ƙasa tai, kowa ya sai makamin da ya kamata sai ya kare yankin shi. Ni ita shawara ta.
Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ɗan majalisar wakilan Najeriya da ke wakiltar Bungudu da Maru, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Thank you, Malam Zaharaddeen, ina godiya.